Hadari sa gaban ka inda kake so, ba mai tare ma hanya. Yana zuwa yayi kusa. Kudu mai fasahatu nuru zamani. Shaci kuɗi mijin mai ɗaki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu. Sarkin kiɗan da ba a muzanta shi ko garin da ba a da Hausa. Dillalin duniya kana sasana. Ya hibzillahi, ya zaki mai ismul azamu, ya dodo mai rauhanai, ya tsakar dare hana tahiya uban umbaji zaki mai sa mata himu gama.
Sannan kuma daɗi na da shi, wato na taɓa wata sa'a na same shi a Katsina, nake ce mai, to wai dokta, sai kai ta magana cewa ana yi maka hasada, ana yi maka bita da kulli. Na ce to wai don me kake ɓata lokacin kan irin wannan abu?
Ko ka duji mawaƙi ka ba Alhaji Mamman Shata.
Ya ce wallahi dole abin ne ya yi yawa.
Ko kai arewa
Na ce me zai hana yawa? Me yasa ka ɗebo arzikin mai yawa?
Ko ka dujin wani mawaƙi
Manzon Allah ya ce daidai arzikin daidai faɗi tashin.
Shi da ke nan tamma bi hamdihi.
Yanzu duk ɗaukar da Allah ya ma sai a shiru a ƙyale ka.
Ba za a sake wani mawaƙi kamata ba daga Zaki sarkin kiɗan duk duniya.
Na ce kai sarkin yabo ne. Saboda ka don Allah ka mai da hankalinka wajen yabo. Ni kuma a lokacin yana yi ma a ruwa ne, na ji a ruwa waƙa, na ji yana ta magana cewa ana mai hasada.
Mai gyaran na makogaro uban umbaje.
Na ce to dan me ba za a yi ma hasada ba?
Wane mu makoshin mu da aka yi da nama da fata da kashi da
Allah ya gyara mana tuwanmu, ga wasu na ta faɗa mana ƙasa. Irin magana da ya ta yi kenan. Ya yi ta magana, ya yi ta magana, ya yi waƙoƙi da yawa waɗanda yake magana akan irin abubuwan da yake fuskanta. Ya ce mai tushe arziki musamman irin wanda ka ɗebo mai yawa, dole sai an yi haka.
Zaki mai gyaran makogaro uban umbaje.
To kuma ya gwada mani ya yarda da abin da gaya mashi take wallahi.
Mai kama da mutane mai tada.
Saboda ni Allah ya mana wani abu tsakanina da shi, ya fahimci ina son shi. To amma matsalar sai a shekara 2, 3, 4 ban gan shi ba. In ban kamawa ta ba ya zo Katsina, ko kuma farko ina fara ganin shi, ina ganin shi a Musawa, sai in daɗe ban gan shi ba. To amma tun a lokacin na yi masu jawabai bayani cewa tun da muka taso gidan mu iyayen mu ba su sauraron waƙoƙi na Hausa in ba na shi ba. Saboda haka mu da shi muka taso, da shi muka sani. Saboda haka insha Allahu a wannan abu da muka sanya mu gaba za mu ci gaba da magana Mamman Shata sai lokacin da Allah ya yi. Domin na tabbatar muku yanzu idan za mu shekara 20 muna wannan shirin, to babu radda za a zo babu wani abin da za a faɗi sabo game da Shata, saboda abubuwan da ya ce sun yi yawa. Ba ni mancewa na taɓa zuwa wurin Shehu Tsasu, Allah ya ji kansa, na ce mai tattaunawa za mu yi a kan Shata, ya ce kan me? Na ce ai ɗauko abubuwa za mai kowa a na iri, ya ce wai, ya ce amma da wahala. Na ce saboda me? Ya ce saboda sun yawa. Ce Allah kaɗai ya san abin da Shata ya yi, Allah kaɗai ya san abin da Shata ya faɗi. Saboda haka sai dai mu ɗebo abin da muka sani. Na ce yanzu kai Shehu za ka yi wannan magana ka ce Shata, ya ce a, ya ce to ai ni yaron shi ne wanda na yi mai ayyuka na idan ya zo yankin Katsina. Shata na da wani abu, duk inda ya je a duniya yana da set na yara waɗanda ke mai hidima. Yana da su a Kano, yana da su a Katsina, yana da su a Gombe, yana da su a yankin lardin Sokoto. Duk inda ya je kuma za ka da mutane ne wanda kuma hidimomi ake yi daban. Yawanci za ga nan ba san da can. Saboda haka shi wani irin mutum ne wanda da wahala a rayuwar Bahaushe ya ga mutum irin shi biyu. Kuma insha Allah za mu ɗauki wannan aikin da gaske. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk wani abin da zai ƙara hiddo aikin da ya yi, to mun yi ƙoƙari mun ƙara fiddo shi fili domin jama'a su amfana. Kuma muna fatar don Allah duk wanda zai tambaya game da Shata ya yi ƙoƙari ya tambayi kan abubuwan da kowa zai gamsu ya ji daɗi a kansu. An riga an yi abubuwa da yawa. Akwai abubuwa da yawa wanda shi kan shi kafin Allah ya anshi ne ya gaya mani bai jin daɗin su. Kowa ya san irin waƙoƙi wanda ƙasa Hausa ake yi, wanda a ƙasar Hausa a tsarin adabin Hausa zambo daidai ne. Amma Shata ya faɗi wannan, ya ce a'a Alhaji bai taɓa yin zambo ba, Ni kuma ba na zagin kowa. Kun ga dogon zuma ya sa na yi. Allah ya isa katon Bauchi, katon Bauchi. To amma kuma daga baya shi ma sai muka ji yan abubuwa ga sunan suna tasowa, wanda ita rayuwa dama babu abin da ba ta jazawa. Waƙoƙi wa'anda ya wa'anda da yawa yanzu za ka tana social media ba a ma son kai maganar su. Shi kan shi Modibo ke gaya mani, ya ce suna America da Shata, sai ya ɗauko waƙa ta gagar ba da sai ya Shata ya cire. Ya ce wallahi da ba kai ka sa waƙan nan ba, duk wanda ya samun ita sai mun yi bare duniya da lahira da shi, sai mun ba ta abada da shi. To kuma ba shi kaɗai, ya umma yaron shi ya yi wannan magana. Gagara ba ɗau muguwar waƙa, Shata ma da ya yi ta yaƙi ta. Saboda haka kowane mutum ja'izi ne. Shata yana da inda ya gaza, amma inda ya ƙoƙari kuma ba mai iya shafe wannan. Mu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ba za mu ɗauka cewa duk abin da Shata ya faɗi daidai ba ne. Sannan ko ba za mu ɗauke shi irin yadda suke ɗauka, ko a ce mai aljani ko a ce mai bai kaza. Shata mutum ne, shi ma ya faɗi wannan. Ba abin da ya gama Shata da aljani, sai dai yana da waɗansu hikimomi da waɗansu abubuwa wa'anda Allah kaɗai ya san abin da ya ajiye a cikin shi. Sau da yawa Shata zai magana kamar wasa, wala sai ka ta tabbata. Wannan na ɗaya daga cikin abin da dama ke ba mawaƙi kaɗai ba, ko malami ne, abin da zai ƙara maida shi babba kenan a matsayin shi na malami. Shata ya yi wannan abubuwan da yawa. A cikin tattaunawa za mu riƙa yi, duk za a riƙa jin irin wa'annan abubuwa. Ba ni mancewa wata rana muna magana ake ba labarin yadda suka yi noma nagari a Dutsen Ma. Daidai inda wani wuya ne inda ke duwatsu kafin ka shiga Kaduna. Sun fito daga Kaduna da shi da nagari da Shata, sai Shata ya fakin wurin. Ya ce mai nagari ya ce kaga wannan wurin, ya ce za ka ci abinci wurin nan. Tun ma kafin a yi hanyoyi guda biyu. Nagari ya diba ya ga baƙin daji ne, ya ga duwatsu, ya ce eh to ai gaskiya ne. Shi abin da ke so kurin a bar wurin saboda wuri ne mai haɗari. Ya ce wallahi sai bayan shekara kusan 30 da wannan irin nan kawai sai ga an yi advert. Gwamnatin Arewa, ina ko tsakiya ce ko ta Kaduna, ta sawo injina wa'anda za a riƙa ba mutane na gurza duwatsu. Shi bai ma sani ba, bai nema ba, wani aminin shi ya neman mai, aka je aka mai takarda, shi na gari aka ba shi allocation, sai da aka zo an san site, ya ce to a gwada mai inda zai aiki. Wallahi ana zuwa wurin sai aka tsaya daidai inda Shata ya tsaya. Cewa ana duwatsu in aka kawo injin ɗin nan za su shekara kaza ana aiki, akwai isasshen dutse wanda za a murza. Yace shi sanda ake mai bayani, babban abin da ke can cewa Shata ya taɓa tsaya wannan wurin kusan shekara 30. Yace na gari za ka ci abinci nan. Haka Allah ya shi. Sarkin Daura ya yi magana irin wannan abubuwan da yawa. Baya ga shi mun matsa kusa da yaran sun yi irin wannan abubuwan, sun gaya mana irin wannan abubuwan da yawa. Mu ba mu ce shi wani a'a, shi ba wani abu ba ne ba daban da mutum, amma fasihi ne na gaskiya. Allah ya mishi hikima ta waƙa, sannan kuma Allah ya ba shi wani abin da ba kowane mawaƙi ke iya ba. Ka ce ya yi, take ya yi. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Sannan kuma duk abin da ya gita gaba ne, wallahi idan Shata na so sai mai waƙa. Kuma ni wani abin da shi a rayuwar shi, waƙar ma da ya saboda wani abin da ya ba shi sha'awa ta fi tasiri. Hanya ta cika nisa, dubi tsakanin Kwanni da Dogon Dutse. Waƙa ce mai kyau. Sannan lokacin da ya je Nijar, abubuwan da ya gani ko waje mai ya zo yana magana a kansu, dole abin ya baka sha'awa. Daga nan kuma na ga shanu, gojori kenan. Daga nan kuma ga awaki, daga can kuma ga tumaki barjat, kana na ga garken ɓauna sanda na taka gonar jori. Shata kenan. So shi wani irin mutum ne wanda Allah ya taimake shi, Yana sha'awar abubuwa wa'anda Allah ya yi. Kwanan nan muka yi hirar Ɗahiru Bauchi, ko da ke ya wuce kwanan nan. Tun daga sanda muka yi maganar, ina jin an kai shekara 10 wani abu sannan Allah ya masa ajali. Lokacin da aka yi conference na Shata a Kano, mun je an sa interview tana nan, za mu sanya ta, kowa zai ji. Ibn zo na ga waɗansu sun ɗauke ta an fara sanyawa. Ni ke tambayar Sheikh Ɗahiru Bauchi, nake cewa shin wai ina gaskiyar labarin cewa kai ne ka sa Shata yi waƙar "Na Tsaya ga Annabi Muhammadu"? To ka san Ɗahiru Bauchi, Allah ji kansa dama, in dai magana ce ta soyayya ga Annabi ba ya bari a bashi baya. Ya ce to ko dai ba ni na sa ba, a ɗauka haka ne. Ka ji amsar da ya bani. Saboda lokacin da muka zo conference ɗin mun buga muka ce Allah shiga ta malam, kai ma ke ta jira an ce za ka zo. Ya ce to ai ni ba gaya mana ba. Ya ce da an gaya mana duk abin da za a yi na Shata, ya ce wallahi ni za a yi shi. Ya ce saboda masoyan Annabi ne. Sannan kuma akwai wata ƙauna tsakanin shi da Annabi ɓoyayya wanda Allah kaɗai ya santa. Sannan kuma malam sai wata fatawa wadda na yarda da ita. Ya ce in dai kana son Annabi, duk abin da ka yi ce sai Allah ya yi ma. Saboda haka duk abin da Shata ke faɗi da abubuwa wanda za a ji kamar ya yi su wa'anda ba daidai ba, wanda ni ma taɓa magana a kansu. Indo Allah ya ce ki karuwanci, ya aje maka shi daidai da aure. Na ce dakta, wannan magana ta yi yawa. Ya ce kai da Allah. Ya ce ai Shata bai sabo, mu muna haɗi ne kawai don a ji daɗi. To Shata kenan. Sannan ko mutum ne wanda yake son zaman lafiya tsakanin addinai. Muka riga ɗaya faɗan addini, ya yi wannan waƙa. Ya ce abin da ke bashi mamaki, wannan na sallah, wannan na sallah, amma kuma can gaba sai ga faɗa ya tashi. Ya ce to in dai sallar da ake tana tasiri da kuma coci da ake tana tasiri, me ya kawo faɗan addini? Addinin guda biyu ce sun hana kowa ya taɓa wani, sun hana wani ya cuci wani, sun hana wani ya ƙwari wani. Ya ce to haɗa me za a yi? Saboda haka shi mutum ne wanda a rayuwa ta yi baya da gefe kamar yadda na ce. Duk wani malamin ƙasar nan, duk wani sarakin ƙasar nan, babu wanda Shata bai kalla ba. Sannan ko babu wanda Shata bai sani ba, ko babu wanda bai san Shata ba. Ba na man cewa Allah ji kan ɗan masanin Kano yake ce mana kai barka jin gaya maka wani abu. Ya ce Shata ajiya Allah ce. Na ce me yasa ka ce haka? Ya ce karamar da na gani wajen Shata lokacin da aka yi bikin 'yan sarki. Ya ce wallahi abin ya bani tsoro. Ya ce Kano duk wanda ka sani a ranar da aka yi wannan bikin maganar Shata yake. Ko tafiya kake ka gamu da mutum haka yana tafiya shekarai sai ka da waƙar Shata yake. Sannan kuma ya ce bai taɓa ganin mutumin da ake ma alheri irin Shata ba. Ka san ya yi wata magana wadda ke cewa baya jin daɗi idan ya je Jarman Kano, saboda shi mota yaran shi mota, ‘yan yara na da mota ni mota. Tunda sun zo cikin mota ya za a yi kuma Shata saboda Allah ga jar mai riƙa zuwa cikin mota. Ya ce a sai mashi helicopter. Hassan Hadi ke gaya mu nake cewa Jarma har ya yi magana yadda za a yi oda a sau ma Shata helicopter. Ya ce amma mutane suka sami suka ce ka san halin Shata, idan aka kawo jirgin nan cewa za wata in ba hankali aka yi ba da kanshi zai tuka. Yanzu to kaga in bakin gudu in ba haka ba za ka yi mai abin da in ba hankali aka yi ba sai ya ja ma rigima. To shi wani irin mutum ne wanda ba mu abin da za mu yi mai sai addu'a. To ai shi wani abu ke gare shi, wato a lokacin da duk Shata ya faɗi wani abu game da Hausa, dan masanin Kano ya ce to ta zauna. Amma wata sa'a sai ka tada waɗansu abubuwan waɗansu magabata ko kuma mawaƙa ma na kusa da shi ke faɗi, amma idan ya ji ya gamsu da su sai ya kama sai ya riƙe. Kaga yanzu kamar ga misali a lokacin da aka zo ana magana, ana ta magana gagara badau, gagara badau, ita kalmar gagara badau kalma ce ta Salihu Jankiɗi. Domin Salihu Jankiɗi ya kirawo duka gagara badau. Ai gagara badau ba kalmar banza ba ce, kalma ce ta yabo. Kawai saboda Shata yadda ya sanya ta ne shi yasa ake ɗauka ta haka. Sannan kamar abubuwa irin wanda ya kawo wanda yanzu sun zama ɗaya daga cikin al'adu na roƙo a ƙasar Hausa, bakan damiya. Salihu Jankiɗi Ban tsammanin ya kira wata waƙa shi bakan damiya ba. Amma wanda ya biyo bayan shi Narambaɗa ya faɗi, ya ce ga bakan damiya zani cikin manyan waƙoƙi, Gwarzon Shamaki da Malam Toron Giwa. To amma bakan damiya ta zauna a matsayin al'ada ta waƙar Bahaushe, Shata ya kafa wannan. So akwai abubuwa da yawa wanda a hankali a hankali a cikin program za mu riƙa yi, za a riƙa ɗauko su ana magana su domin jama'a su fahimce su.
Ina nan ina yi, har yanzu dai ni ne.